أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da wara haka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan tsarin iyali a cikin Alƙur'ani. Yaya za mu tafiyar da iyalanmu su zama sun tafi akan karantarwa ta Alƙur'ani, karantarwa ta manzan Allah, karantarwa ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. A karatun da ya gabata mun yi magana akan cewa budurwa ba wajibi ba ne neman izinin waliyi a gurinta kafin ta aure, yin hakan mustahabbi ne a gare ta. Yau kuma za mu shiga maudu'i sabo, shine al'aqdu wa shuruɗuhu. Maudu'in mu na yau shine al'aqdu wa shuruɗu, wato ƙulla aure da kuma sharuɗɗa na ƙulla aure. Shine maudu'in mu na yau. Yanzu shine wannan makasamin ra'isi, babban maudu'in mu al'aqdu wa shuruɗuhu. Daga cikin shin za mu ciro asigatu wa arkanuha. Yawwa, yanzu siga ta ƙulla aure za mu ciro da kuma rukunnan siga ta ƙulla aure. Ina fatan an gane. Na farko, fiƙihu yana cewa ajma'al ulama'u ala tawaqqufi al-aqdi ala al-ijabi wal qabuli al-lafaziyain. Malamai sun yi ittifaki cewa aure yana tsayuwa ne, yana kulluwa ne idan ya zama akwai bayarwa da karɓa tare da lafazi. Wato ya zama an bayar an karɓa, na baka ka karɓa, to da haka yake tabbatuwa. To ya abin yake? Sai yake cewa al'ijabu yakunu min qibali zawjati. Idan aka zo ƙulla aure, a ƙulla aure a mazaban Ahlul Baiti ya halatta waliyai su karɓi mutum aure. Wato wali ya zo daga ɓangaren yarinya, wali daga ɓangaren shi ma namiji, ko kuma wakilai daga wakili daga ɓangaren namiji, wakili daga ɓangaren mace, ko kuma mutum ɗaya duk ya zama waliyansu su biyu dukansu, ko wakilansu su biyu, ko kuma a'a da kansu ya halatta su karɓar ma kansa aure, ta auren mai da kansa shi ma ya karɓa, duk ya halatta a mazaban Ahlul Baiti. To idan yanzu misali su za su aurar da kansu ga junansu, ba wakilai suka saka ba a tsakani, yaya zai, wani lafazi ne za su yi amfani da shi sai ya zama yanzu ya tabbata auren su ya kullu? Yadda lafazin yake shine al-ijabu yakunu min qibali zawja, bayarwa zai zama daga ɓangaren mata ne, ita ce za ta fa, kuma ma a mustahabi ita ce aka fi so ta fara gabatarwa, ta bayar da kanta, shi kuma sai ya karɓa. Ba wai shi zai fara karɓa ba sannan ita kuma ta ce na ta ba da kanta. Wal qabuli min qibali zawj, shi kuma karɓa sai ya zama daga ɓangaren miji, ita ta bayar, shi kuma namiji sai ya karɓa. To yaya sigar take? Wace siga za su yi a wurin bayarwa? Shine aka ce taqulu zauja, mace za ta ce zawwajtuka nafsi alal maharil ma'lum, na auren maka da kaina akan sadaki kaza. Za mu zo kan cewa shi ma kan magana akan maharul ma'lum ba wajibi ba ne sai an faɗi sadakin a gurin. Tsakaninsu sun riga sun san sadakin, to ko za su cewa alal maharul kaza ya wadatar. Ɗaya kenan, wannan shine siga na farko. Siga na biyu fa, ta ce an kahtuka nafsi alal maharul ma'lum, na auren maka da kaina akan sadaki kaza. Siga na uku shine matta'tuka nafsi alal maharil ma'lum, na jiyar da kai daɗi, wato da ƙarina, akan sadaki sananne. Wa'annan su ne ɗayan siyar guda uku wanda mace za ta yi amfani da su. An so ma a mustahabi duk za ta iya haɗa su. Misali ta ce zawwajtuka nafsi alal maharil ma'lum, ta da ta ce kuma an kahtuka nafsi alal maharil ma'lum, ta ce kuma matta'tuka nafsi alal maharil ma'lum. Duk ya halatta ta faɗe su duka guda uku. Shi kuma idan shi kuma miji, wani mijin ya zai yi in wurin karɓa, me zai ce? Shi kuma zai ce mene? Qabiltu tazwij, na karɓi auren. Au ya ce qabiltun nikah. Wato ana so mustahabi sigan da ta yi amfani da shi kai ma ya zama da shi zaka karɓa. Idan ta ce ne zawwajtuka, sai kai ma ka ce mene? Qabiltu zawaj. Idan ta ce an kahtuka, ya ka ce qabiltun nikah. In ta ce matta'tuka, sai ka ce mene? Qabiltun nikah. Idan kuma ta ce ne zawwajtuka wa ankahtuka wa matta'tuka nafsi alal maharil ma'lum, Kai kuma yaka ce mene kawai? Qabiltun nikaha wat tazwija wal mut'ata. Ina fata gane. Wannan su ne siyar da mutum zai bi a wurin karɓan aure. Idan suka yi haka, auren su ya kullu. Ina fatan an gane. Wannan shine. Insha Allah karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.